Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Halisa, kashi na 81. Ke, me kika zo yi nan? Ta ki kallonsa za ta fita, ya fusgo ta. Kamar jira take ta fashe da matsanancin kuka za ta ƙwace kanta. Ya dinga kallon ta ya ce, "Lafiya yake kuwa?" Kuka kawai take yi tana ƙoƙarin ƙwace kanta, amma ya ki sakinta. Kawai jawo ta jikinsa, ta dinga kuka sosai tana tura sa. Shi dai kallon ta kawai yake, can yayi ƙasa da murya ya ce, "Saboda ba a tambaye ki a exams ba shine kika zo nan ki yi kuka? Me yasa biki kuka a apartment ɗinki ba tunda ƙawarki tana nan za ta rarrashe ki? Me yasa kin zo nan kin mun kuka?" Tura sa ta da ƙarfi za ta fita daga ɗakin. Ya ce, "Legend na falo. Ki tafi ku haɗu." Dawowa ta da sauri jin abin da ya ce, ta faɗa saman gadonsa tana ci gaba da rusa kuka kamar 'yar yarinya. Shi dai yana tsaye yana kallon ta babu ko kyaftawa. Can ya ɗauke idonsa daga kanta. Bayan wasu 'yan mintuna ya juya ya fita daga ɗakin. Ya kulle ƙofar a hankali. Wajen ƙarfe 8 Kalisa ta miƙe ta shiga ban ɗakinsa za ta yi wankan tsarki. Don tun bayan la'asar ta ga period ɗinta ya ɗauke gaba ɗaya. Bayan ta fito daga ban ɗaki ɗaure da tawul ɗinsa, ta buɗe inda ta taɓa ganin ya ajiye mata hijab ɗinta a press ɗinsa. Nan ta ga rigar baccinta da underwear. Ɗaukar inner ɗin da ta saka, duk da ba saka rigar baccin za ta yi ba, don kayan jikinta za ta mayar. Amma shi ma ta ɗauke sa daga wajen kayansa. Sannan ta tafi gaban mirror tana goge gashinta da wani ƙaramin tawul ɗinsa. Buɗe ƙofar ɗakin ta ji an yi, ta ɗaga kai ta kalle sa ta mirror. Duk da ɗakin babu haske sosai. Can ta juya ta tafi gefen gado za ta ɗauka kayanta da ta cire ta maida. Ya ƙarasa cikin ɗakin ya tsaya a bayanta, har tana juyo saukan numfashinsa a jikinta. Kasa haƙuri ta za ta bar wajen da sauri, ya riƙe ta a ƙasan makoshinsa ya ce, "Dama tare na siya mana tawul da ke a gidan nan?" Ta ƙi juyawa balle ta bashi amsa. Ta fara ƙoƙarin saka riga hannunta, ya fusge. Har lokacin yana riƙe da ita, ya ce, "Ba na amsar tambaya ta." Ta turo baki ta ce, "Ai cire maka zan yi in tafi ɗaki in ɗaunawa." Ya ce, "To cire." Ta wani juya ta kalle sa. Kawai ganin hannunsa ta yi ƙirjinta zai kunce tawul ɗin. Ta riƙe da sauri ta ce, "A'a, me ya haka? Ka bari in je ɗaki na in cire mana." Hassan yana magana ƙasa ƙasa ya ce, "Da baki san da ɗakin naki ba kika zo wanka nan?" Juyawa ta tana facing ɗinsa. Ta ɓata fuska tana riƙe da tawul ɗin gam dan ya ƙi saki. Ta ce, "Dan Allah ka bari mana. Cirewa fa zan je in yi." Yana kallon ta a hankali ya ce, "A nan zaki cire min kayana ko in cire da kaina?" "To na ji, sake na zan cire." Ya cire hannunsa a kirjinta yana kallon ta babu ko kiftawa. Guduwa za ta yi saurin riƙota, ya fara kunce tawul ɗin duk da yadda take kokowa da shi. Ta ce masa ta ce, "Wayyo, dan Allah ka cire please." Makalewa ta yi a jikinsa bayan ta ji kamar ta nutse a ƙasa don kunya da ya fusge mata tawul ɗin daga jikinta. Ba don kuma ita makale masa ba, sai don kai ya samu damar kallonta a haka. Duk da rashin hasken bedroom ɗin bai fasa kallon bayanta ta madubi ba da dogon gashinta da ya jiƙe da ruwa. Hannunsa ta ji a cikin jiƙaƙƙen gashin nata yana yamutsa gashin nata a hankali. Wani shock ta ji da ya saka ta ƙara ƙanƙame sa. Kawai ji ƙafafunsa na neman bayar da shi. Saboda ji ya tsayuwa tana neman gagararsa. Kamar mai raɗa ta ji ya ce, "Me ya kawo ki gidan nan?" Ita dai ta ƙi dago kanta tana ƙara ɓoye jikinta a nasa. Lokaci ɗaya tana cusa kanta a cikin ƙirjinsa, wanda bata ma san tana yin hakan ba. Bai fasa shafa gashin nata ba, yayi ƙasa da murya da kyar ya ce, "Ki bani amsa." Kamar za ta yi kuka tana juya kanta a saman ƙirjinsa ta ce, "Kawai dan ka bani da kowa a garin nan sai ba za ka ce min ya exams ba, kuma ka san final exams ɗina ne. Kuma ai ni ba ni kaɗai na zo garin ba, da za ka tura min ticket in koma ni kaɗai, bayan ba hanya na sani ba. Kuma Safiya da kake kira ai ba group exam muke yi tare ba. Kowa da exam ɗinsa, bayan ita tana ma da yayin da yake kiranta kullum ya tambaye ta ya exams. Kawai dan ka ga bani da wanda zai tambaye ni ya jarabawa." Tana kaiwa nan ta fara sheshsheka kuka. Gaba ɗaya muryarta da yadda take magana ne ya sake birkita sa. Har kafafuwan suka ba da shi. Suka faɗa direct saman gadon. Tura sa ta fara yi da sauri duk da yau bai saka mata nauyinsa gaba ɗaya ba. Yana sauke numfashi a ƙasan makoshinsa ya ce, "Me haɗina da ke da zan kira ki?" Bai jira ta gama fahimta abin da ya ce ba, kawai ya fara ya matsa kirjinta a yunwace. Tun tana iya tura sa har ƙarfinta ya ƙare, saboda jikinta ya yi sanyi. Iyakacin kirjinta sai cinyoyinta da wuyanta kawai yake kissing. Lokaci ɗaya hankalinta ya dawo jikinta, zuciyarta ta fara bugawa. Ganin ya tsallaka zuwa cinyarta ya koma sama. Cikin zafin nama a tsorace ta fara ture sa tana jawo duvet za ta rufe jikinta. Ta ce, "No, ni dai zan tafi gida, Sophie za ta fara nema na yanzu." A hankali ta ga ya faɗa gefenta ya kife kansa da fulo, yana sauke ajiyar zuciya da kyar. Ita dai ta matsa daga kusa da shi da sauri, har sannan zuciyarta na bugawa. Lokaci ɗaya ya miƙe ya shiga ban ɗaki. Hakan ya saka ta maza ta jawo wayarsa, ta kunna fitila za ta ɗauka kayanta da hijab, ta fice daga ɗakin kafin ya fito.
Jinin da ta gani akan bedsheet ne ya saka ta haska jikinta da sauri. Nan daga jini na gangaro mata har ya bata mata cinya. Ta haska duvet ɗin ta ga shi ma ya ɓaci. Sauka ta daga kan gadon, ta ɗauki hijab ɗinta da kayanta ta fice daga ɗakin. Washe gari ya ƙarfe 10 na safe, Khalisat na ta baccin da ta daɗe ba ta yi irinsa ba, saboda karatun exams. Buɗe ƙofar ɗakin aka yi, ta buɗe ido a hankali suka yi ido huɗu da Safiya da ke turo akwatin tunan ta biyu zuwa cikin ɗakin. Safiya ta tura mata akwatin tunan har kusa da gadonta, ta ce, "To, ga dai shi nan na biyo ki da kayanki, ba sai kin je kwaso su ba. Sauran ma suna falo, yanzu zan horo da su." Kalisa ta kasa cewa komai, amma kana kallon ta kasan ta ji kunya sosai, ba ɗan kaɗan ba. Dan da ta san ma Safiya ce ta buɗe ƙofar ta, ba za ta buɗe idanta ba. Duk tunanin ta AJ ne, dan so uku yana buɗe ɗakin tun da gari ya waye, ganin bata fito ba. Amma ganin tana bacci ya saka ya ƙyale ta, duk da a ranar za su bar Maryland. Haɗe Kalisa ta yi tsabar burin kunya, tana kallon Safiya. Safiya na gyara yafin gyalanta ta ce, "Ai tunda na ji shiru na ce kai, duk yanda aka yi kun haɗu da AJ wajen cire kuɗin nan. Don wannan lokacin kowa na buƙatar cash a hannunsa, tunda tafiye-tafiye ake yi an gama jarabawa. Shi kuma da ya ga dare yayi kawai sai ya taho da ke nan. Kai baki a gantala a titi ke kaɗai ki rasa abin hawa. Ai ko ya kyauta. Don ko ba komai kin samu ladan zuwa wajen mijinki ki kwana." Kalisa ta tsuke fuska ta ce, "To me na kawo mu akwatin tunana bayan a can apartment ɗin nake? Ba cramps ba ne ya saka ban koma ba jiya?" Safiya ta ce, "Wai kake rasa abin da zaki saka yau shi ya saka." Hararan da Kalisa ta yi, Safiya ta kyalkyale da dariya har da kyakyatawa. Sannan ta ce, "Kawai mata daga gama exam sai ki wani sulale ki taho wajen mijinki, ki bani da gadin apartment ga Sophie yar banza. To ga mukullin ku can na ajiye a falo. Ni ma na tattara kayana, na san inda dare yayi min. Haka kawai kika bani da tuwo na kika taho wajen mijinki, sai kwantai tuwon yayi. Ina laifi ki tafi masa da shi shi ma, ko da ba zai ci bai ba karansa legend. Aikin ban tsoro, Khalisat." Bata jira cewa Khalisat bata fice daga ɗakin. Khalisat ta tura baki ta ja bargonta ta rufe har fuskarta da shi. Tana jin kunya. Ita bata ma san sanda ta fita daga apartment ɗin har ta ce za ta je cire kuɗi ba. Bayan fitar Safiya da kusan minti 15, AJ ya buɗe ƙofar ɗakin. Suna haɗa ido ta sauke idanta a hankali. Tana ci gaba da danna wayarta da take yi. Ya ce, "Ƙarfe 12 zan tafi airport. In baki shirya ba kafin nan zaki ta zama a Maryland har sanda kika shirya ki tafiya kike kaɗai. Dan ba zan jira ki ba." Ta daga idanuwan da ta kalle sa, ta turo baki ta ce, "A awa 2n kawai zan gama shirya kayana bayan kayan da yawa?" Ya ce, "Fine. Sai ki zauna ki jira har sanda kawai ki za ta tafi ku taho tare. Kin ga kina da isasshen lokacin shirya kaya." Yana kaiwa nan ya juya ya bar bakin ƙofar. Khalisat bata san ma ko farin ciki take za su bar Maryland ba ko akasin haka. Amma bayan ta yi wasu tunani kawai ta ga ba farin ciki take ba. Maimakon hakan ma sai damuwar komawa Najeriya. Yanzu idan suka bar Amurka, ina za su je daga nan kuma? Bauchi ne ya faɗo mata, ta ji gabanta yayi mugun faɗuwa. Lokaci ɗaya yanayin ta ya canja gaba ɗaya. Kana ganin ta kasan tana cikin damuwa. Idan har Bauchi suka nufa, wani irin rayuwa za ta je ta yi a babban gidan nan cikin mutanen da babu wanda yake santa? Daga 'yan matan har iyayensu, kai kowa ma da kowa. Tunanin hakan ya saka ta ji hawaye na taruwa a idanta, amma ta dinga gogewa tun bai zubo mata ba. To sai kanta ta dinga ji tana tunanin yadda za ta kasance a masarautar. Har jirgin su ya sauka a Turkey, inda za su yi transit. Kalisa ba ta da walwala, gaba ɗaya ta dawo kamar mara lafiya saboda damuwar da ya cika zuciyarta. Lokaci-lokaci take daga kai ta kalli AJ da yake ta danna wayarsa. Bata san ya ma fi ta shiga damuwa ba komawa Najeriya. Shi ma tunda suka baro Maryland yake tunanin komawa su masarautar Bauchi. Dama shi bai taɓa komawa Najeriya yana farin cikin zai koma gida ba. Amma ba shi da zaɓi, ko don mahaifinsa zuwa Najeriya ya zame masa dole. Amma wannan karin damuwar tasa ta fita kullum, saboda ba shi da wani uzurin da zai ƙara dawo da shi Maryland kwana kusa. Ya gama PhD ɗinsa, wacce ma ya dawo ta dalilin da yanzu ta gama karatunta ita ma. Zaman Najeriya ya zama masa dole, ba shi da wani dalilin ƙin zama a can, dan mai martaba ma ya fi son zamansa a kusa da shi. Ko da Kalisa take exams, kusan duk bayan kwanaki sai mai martaba ya tambaye sa ko ta gama. Ya san kawai abban nasa so yake yi su dawo gida. Da yamma Kalisa suka sauka a airport ɗin garin Abuja. Direba ɗin da ya zo ɗaukar sai ya saka duk akwatin ta a boot, sannan ya buɗe mata back seat ya shiga. Ya kulle motar ya koma gefe, yana jiran AJ da ke waya ya shiga motar, kafin shi ma ya shiga. Ita dai Kalisar kallon AJ kawai take, don duk da ba nesa da mota yake ba, amma ba kama jin me yake cewa a waya. Bayan wasu 'yan sakanni, ya saka waya a aljihunsa sannan ya juya. Direba ya buɗe masa bayan motar da sauri, AJ ya ce, "Zan zauna a gaba." Yana faɗin hakan ya buɗe gaban motar ya shiga. Direban ya zagaya kuma driver's seat. Suna fita daga airport ɗin, Kalisa ta dinga baza ido daga inda za su a Abuja. Bayan tafiyar minti 45 suka iso gidan. Tunda suka shiga compound ɗin gidan, take kallon gidan. Direba ya parking a lot ɗin da ke compound. AJ ya buɗe motar ya sauka.
Ita dai Kalisa sai binsa take yi da ido, don tunda suka baro airport ko kallon bayan motar bai yi ba. Direba ya buɗe mata back seat. Sai sannan ta lura ashe har yanzu tana zaune ne a cikin motar. Ta sako daga mota a hankali ta ce ma direban, "Thank you." AJ ya fara tafiya nufi cikin gidan. Dan dama jira yake ta gama zaman da take a motar ta sauko. Hararsa ta tana bin sa a baya kamar ba ta son tafiyar. Yana danna bell mai aikin gidan ta buɗe ƙofar. Ta koma gefe tana gaishe sa da fara'a a fuskarta. Ya ce, "Ya kike, Aisha?" Ta ce, "Lafiya lau, yaya Prince. Sannu da zuwa, ya hanya?" Cikin 'yan sakanni Kalisa ta yi mai aikin kallon sama har ƙasa, sannan ta amsa gaisuwar da take yi mata. Ta bi bayan AJ da ya ƙarasa can cikin falon. Ya nemi kujera ya zauna yana gaida Ami da ta tashi daga zaunen da take. Tana yi musu barka da zuwa da fara'a sosai. Kalisa za ta zauna a ƙasan kafet, Ami ta dago ta ta zaunar da ita akan kujera, ta ce, "A'a. Yi zaman ki akan kujera, daughter. Sannan ku da zuwa, kun sha tafiya." Kalisa ta gaishe ta da ladabi. Ami ta amsa tana murmushi ta ce, "Lafiya lau, my dear, ya gajiyan hanya?" Intisar ce ta fito daga kicin, tana ganin AJ ta taho da gudu ta zauna a gefensa. Ta yi masa side hug cike da farin cikin ganinsa ta ce, "Yaya Prince, amma baka ce min sai an jima da daddare za ku sauka. Dama wasa kake min?" Ya ɗan yi murmushi yana kallon ta ya ce, "Oh, na sa ai daren yayi yanzu, ashe da saura ko?" Intisar ta yi dariya sosai ta ce, "Kai yaya, ko sau ɗaya ka zama serious mana. Yanzu da ban yi girkin da na ce zan yi ba fa?" Ya ce, "Sai Ammi ta yi min." Kalisar da ya kallo ɗaya ta mai Intisar ta sunkuyar da kanta tana wasa da gyalanta. Intisar na lura da ita, lokaci ɗaya ta saki AJ ta miƙe da sauri ta koma kusa da ita. Ta zauna ta rungume ta cike da fara'a ta ce, "Kalisar, sannu da zuwa. Yau dai Allah ya yi kin sake dawowa gidanmu. Ya hanya?" Kalisa ta ɗan yi murmushi ta ce, "Alhamdulillah." Intisar bata sake binta kan AJ ba. Ta kama hannun Kalisa tana murmushi ta ce, "Mu je sama ki huta." Ami ta ce, "Yawwa, kai ta yi wanka ta yi sallah. Sai ta huta kafin a kawo mata abinci. Na ga a gajiye take." Kalisa ta bi Intisar da ke riƙe da hannunta suka haura sama. AJ ya bi ta da kallo. Intisar na haurawa sama da ita, ta kai ta har bedroom ɗinta ta ce, "Yaya Prince ce mu bai ba sai can da daddare za ku sauka. Ashe dai wasa yake yi min. Allah ya so har na gama girkin da nake yi. Bari in kawo miki tawul ki shiga ki wanka kafin a kawo miki abinci." Kalisa ta yi murmushi kawai. Intisar ta ɗauko mata sabon tawul a wardrobe ɗinta, ta miƙa mata sannan ta amshi handbag ɗin hannunta. Ta ajiye akan bedside drawer. Ta nuna mata bathrobe ɗinta ta ce, "Ki shiga ki wanka, Kalisa, bari in ɗauko miki akwatin ki. Kafin ki fito sai ki canja kaya." Kalisa ta ce, "To, nagode." Juyawa Intisar ta fita daga ɗakin ta kullo ƙofar. Kalisa ta fi minti 5 a tsaye a inda take. Can ta fara sauke gyalenta a hankali kafin ta shiga ban ɗakin. Ko da ta fito, ta tarar Intisar har ta kawo mata akwatinta, ta ajiye a ɗakin. Bayan ta ɗan yi shafe-shafenta, ta buɗe akwatinta ta ciro doguwar riga da hijab ɗinta ta saka. Tana idar da sallah ko tashi ba ta yi saman dadduman ba. Sai ga Intisar ta shigo ɗakin tana kallonta. Ta ce, "Yawwa, ta so mu je falo. An kai muku abinci dining, ke ake jira." Kalisa ta kalle ta ta ce, "Ba na jin yunwa yanzu." Intisar ta haɗe rai ta ce, "Don Allah ki taso. In ma ba za ki ci a dining ba sai ki zaman ki a falo ki ci abincin." Bata jira cewa Khalisat ba, ta tafi ta kamo hannunta ta ce, "Mu je please." Bayan da Khalisat ta iya haka ta miƙe ta bi su suka fita daga ɗakin, suka sauka downstairs. AJ na zaune a dining area yana cin white rice da stew ɗin gabansa. Sai Umar yayi Intisar da ke cin tuwo da miyar vegetable yana zaune daga kusa da AJ. Ami ma na dining ɗin zaune da nata abincin a gabanta. Intisar ta ja Khalisat har zuwa gun dining ɗin, sannan ta ja mata kujerar da ke kallon inda AJ yake zaune. Gaida Umar Khalisat ta yi, gani yana kama da Ami sosai. Ya amsa da fara'a yana tambayar ta ya hanya. Ta ce, "Alhamdulillah." Zaunawa ta ɗan kalli AJ da ke cin abincinsa ba tare da ya kalle ta ba. Ami ta ce, "Tuwon zaki ci ko shinkafa, daughter?" Kalisa ta ɗan yi murmushin ƙarfin hali ta ce, "Shinkafa." Ami ta zuba mata shinkafa da miya da nama, sai coleslaw a bowl. Ta ajiye mata abincin a gabanta. Ta ce, "Gashi daughter. Ki saki jikinki ki ci abinci, kin ji?" A hankali Kalisa ta ce, "To, na gode, Ami." Intisar da ta fara cin nata abincin ta kalli AJ ta ce, "Yaya, abincin yayi daɗi?" AJ ya ɗan kalle ta ya ce, "Har yanzu ina ƙoƙarin dai in gano." Dariya ta sosai ta ce, "Ai na san abin da zaka ce kenan. Da na sani da ban dafa shinkafa ban ga yadda zaka yi da tuwo." Ita ne Kalisa juya abincin gaban ta kawai take yi a hankali, kanta a ƙasa. Umar ya mai Intisar wani kallo ya ce, "Ke wai bakinki ba zai iya shiru ba ne ko na minti 10 ba ne dan Allah? Kin cika mutane da surutu wajen cin abinci." Intisar bata ce komai ba, ta ci gaba da cin abincinta. AJ ne ya fara tashi daga dining ɗin bayan ya gama cin abincinsa. Dan dama ba da yawa ya sa Intisar ta zuba masa ba. Amina kallonsa ta ce, "Wai haka ƙoshi?" Ya ce, "Na ƙoshi." Ta ce, "Ko dai shayi zaka sha?" Ya ce, "A'a, sai an jima."
Kalisa ta ɗaga kai ta kalle sa, suka haɗa ido a karo na farko. Barin dining area ɗin yayi ya tafi sama. AJ na zaune a bedroom ɗin da yake sauka ko da yaushe a duk sanda ya zo gidan Ammi, wanda ya fi samun nutsuwa a wannan ɗakin fiye da masarautarsu. Ya fi jin daɗin zama da kuma nutsuwar zuciya a gidan nan akan Bauchi. Dan inda ya dawo daga Amurka, yakan yi kwanaki 5, wani lokacin har sati a gidan Ammi kafin ya tafi Kano. A Kano kuma ya kwana 3 ko 4 kafin ya tafi Bauchi. Kuma yana hakan ne duk ya ja lokacin da za su yi a Najeriya, ta yadda 'yan kwanaki zai yi a Bauchi ya koma Amerika. Umar da ya shigo ɗakin ba da jimawa ba ya gama yadda yake yi, sannan ya kalli AJ ya ce, "Da fatan an samu canji tsakaninka da Jesuwa yanzu." AJ ya ɗauke idonsa daga bal ɗin da yake kallo a ɗakin, ya kalli Umar ya ce, "Ba da yanzu ba da nake tare da matar da yake son aura." Umar ya shiru na wasu sakanni yana kallon sa, sai kuma ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "AJ, na san ka a mutumin da baya gaba ko ta halin ƙaƙa. A barka dai da sauran hawa wani lokacin, amma fa baka da wuyan saukowa. To dan me zaka biye ma Jawad har zuwa wannan lokacin ba kwa magana? Duba irin kusancin ku kai da shi." AJ ya ce, "Ni ba wata gaba da nake yi da shi. Jira yake in saka masa yarinya kafin mu shirya. Na riga na fahimci haka. Kuma rashin haƙuri kawai yake yi." Umar ya katse sa da sauri ya ce, "Ban fahimci kawai rashin haƙuri yake yi ba. Me kake nufi?" AJ ya ce, "Eh mana, ba shi da haƙuri. Da ya haƙuri ya kwantar da hankalinsa, za a zo wannan gabar ai insha Allah." Umar ya masa wani kallo ya ce, "Wasa kake yi? Kana nufin saka masa yarinya zaka yi aura?" AJ ya ce, "Idan zai iya ba, balle na ma san zai iya, kuma abin da yake jira kenan. So hakan zai faru. Na kuma gaya masa ya kwantar da hankalinsa." Umar ya girgiza kai ya ce, "Wannan ba daidai ba ne. Haba, wani irin abu ne wannan? Kuna nufin da ran mai martaba za ku yi wannan rashin hankalin? Ko kun mance wani irin gida kuka fito ne? Kuma ka ban mamaki AJ, don ko ba da sa ranka aka aura maka yarinyar nan ba. A sunan matarka take a yanzu dai. Kuma duk cikakken namiji dole zai yi kishin matarsa ko da ko baya son ta aka aura masa ita. Balle bayan da za a ce min baka jin komai akan matarka AJ. Ban yi mamakin abin da je yi ba. Dan ba a yi masa komai ba ma ya share mutum, ya yi ignoring din call ɗinsa, ya daina replying WhatsApp messages ɗinsa, balle yana tunanin an masa laifi. Shi kaga halinsa ne shariya da banzatar da mutum, amma kai ba halinka ba ne. Kuma bana son ka koyi sabon halin da ba naka ba idan har ba hali ne mai kyau ba. Na san an ɓata waje, amma kuma ya ɗauki abin da tsanani. Ya ƙi maka uzuri. Ni kaina na yi ƙoƙarin fahimtar da shi, daga ƙarshe dai na replying chat ɗina. Na kuma kira shi bai ɗaga ba. So ni ma sai ban sake masa magana ba har yau." AJ dai bai sake cewa komai ba, ya mai da idonsa kan ƙwallon da yake kallo. Umar ya ce, "Ni sai yanzu ma na sake tabbatar da cewa shakka je ɗin nan kake yi. Dama na taɓa gaya maka haka da daɗewa. Banda kana shakkar sa, shi har ya isa ya saka ka bijire hukuncin da mai martaba ya zarta a kanka. So kana nufin gara ka kyautata wa je ka ɓata wa mai martaba rai ko? Tun daga shi har kana da burin sakin yarinyar da aka aura maka saboda shi. To sai ka ce wa mai martaba me idan ka saki yarinyar? Ina mai tabbatar maka da sai ya sallama ka wallahi. Shi je yawo mahaifiyarsa biyayya, kai kuma bari ka bijirewa naka mahaifin ko saboda ka faranta masa. To ko sakin yarinyar nan kai, Allah ma ya kyauta. Ai ba masarautar taɓaɓɓu ba ne masarautar taku da za su amince je ya sake aurenta. Tunda shi je din ba shi da tunani." AJ ya ɗan yi murmushi ya ce, "Ba lallai ka fahimta ba, amma na san yadda zan yi. Kawai ka zuba min ido ka gani." Yana kaiwa nan ya mai da hankalinsa kan ƙwallon da yake kallo. Umar da ya yi shiru yana kallon sa, can ya miƙe nufi ƙofa zai fita. Daidai sanda aka yi knocking ƙofar ɗakin. Buɗe ƙofar yayi, ya ga Intisar tsaye a bakin ƙofar, ya haɗe rai ya ce, "Me ya faru? Ko dai baki da hankali ne? Kina ganin matarsa a gidan ke shige masa? Ko kina hauka ne?" Intisar ta koma baya tana kallon yayin nata. AJ ya ɗaga kai ya kalli Umar ya ce, "Ban fahimce ka ba, Umar." Umar ya ce, "To ai ka san mata da kishi, ya kamata ku ajiye wani yaya da ƙanwanku a gefe. Dan ita matarka ba fahimta wannan kusancin naku za ta yi cikin ƙanƙanin lokaci ba." Juyawa Intisar ta yi ta babbakin ƙofar bayan ta haɗe ta koma ɗakinta. Tana shiga ɗakin ta samu Kalisa zaune akan dadduma ta idan da sallah. Intisar ta ce, "In kawo miki fruit ne, Khalisat? Ko in yi miki fruit salad?" Khalisat bata kalle ta ba, ta girgiza kai ta ce, "A'a, na gode." Intisar ta tafi gefen gado ta zauna, ta kunna laptop ɗinta. Knocking ɗin ƙofar ɗakin aka yi, ta kalli ƙofar sai kuma ta miƙe ta tafi ta buɗe. AJ ta gani a tsaye a bakin ƙofar yana kallon ta, ya ce, "Fushi ke kai kika tafi?" Kalisa ta ɗaga kai tana kallon su. Intisar ta jingina a jikin ƙofar ta ce, "Ko ɗaya, kawai dai na ga ya kai tunaninsa wani guri ne." Ya ce, "To mu je." Ta langwaɓe kai ta ce, "Okay." Juyawa ya babbakin ƙofar, Intisar ta koma ta zauna a gefen gado tana kallon Kalisa da murmushi a fuskarta ta ce, "Ta so mu je ɗakin sa Kalisa, tsaraban da ya kawo min zai bani." Kalisa ta ɗaga kai ta kalle ta ta ce, "Ki je ki dawo, zan fara azkar ne yanzu." Intisar ta ce, "Okay." Miƙewa dai ta nufi ƙofa ta fita.
Nan kan dadduma Kalisa ta yi kwanciyar ta. Har ƙarfe 10 Intisar bata dawo ɗakin ba. Sai da 10:30 ta shigo riƙe da ledan kayayyakin da AJ ya bata. Kalisa ta rufe ido kamar mai bacci. Bayan Intisar ta ajiye ledan hannunta, ta tafi kusa da ita ta durƙusa tana tashinta. "Kalisa, me saka baki kwanta akan gado ba? Ya za ki kwanta a nan a ƙasa?" Juya mata baya Kalisa ta ce, "Zan hau anjima." Intisar ta ce, "To ba za ki ƙara abinci ba?" Kalisa ta girgiza mata kai kawai. Miƙewa Intisar ta yi ta bar wajen, ta tafi ta buɗe press ta ciro kayan baccin da za ta shiga wanka. A haka Lisa suka yi kwanaki 4 a gidan Ammi, wanda a kwanaki 4n nan jin da take yi kamar akan ƙaya. Bata taɓa jin ta matsa ta bar waje kamar wannan gidan ba. In fact, bata taɓa zama guri ta ji ta a takura kamar zaman da ta yi a gidan ba. Ko magana bata fiye yi ba, sai dai idan yi mata akai. Ko da yaushe tana daddanna wayarta. Hakan kuma bai sa ta canza ma kowa fuska ba, ko ta nuna da wani abu a ranta. Cikin dare kuma ta sha kukanta da bata san dalilinsa ba. Gaba ɗaya ta ma rasa me yake damunta. Throughout wannan kwanaki 4n, ko kallon inda AJ yake ba ta yi a gidan. Idan abinci ne ya kai ta downstairs, iyaka ta ci kalkala abin da za ta ci kalkala, ta wuce sama. Dan ɗanɗanon cin abincin ma ba ta da shi. Sanda Intisar ta shigo wajen ƙarfe 5:30, ta sanar mata AJ ya ce ta shirya, za su tafi nan da mintuna 10. Kalisa ta gama shiryawa kamar dama jira take. A haka suka bar gidan bayan Ammi ta haɗa mata 19 ta arziki. Intisar ma ta bata wasu tsadaddun turarurruka. Har suka yi nisa bayan sun baro gidan Ammi, Kalisa ta ƙi kallon AJ da ke zaune a gaban mota. Shi kuwa lokaci-lokaci yake kallon ta ta madubi. Ita dai idanunta suna wajen motar. Suna isa airport ta sauka daga motar, shi ma ya sauka yana kallon ta. Still dai ta ƙi kallon sa, ta yi tafiyar ta cikin airport ɗin. Bin bayan ta yi bayan an shiga da luggage ɗin ta ciki. Karfe 7:30 suka sauka a garin Kano, kuma duk tsawon tafiyar ta ƙi yadda ta kalli AJ, duk da waje ɗaya suka zauna. Motar da zai ɗauke su har ya iso airport ɗin yana jiran su a wajen parking. Kalisa ta ɗan ji dama daman abin da take ji a cikin zuciyarta tsawon kwanaki 4n nan. Ganin sa a cikin garin Kano. Yau dai ta san gidansu za ta kwana. Za ta ga ummanta da babanta da twins, ‘'yan uwanta, da sauran ‘yan uwanta na ɓangaren kishiyoyin babarta. Tunanin hakan ya saka ta farin ciki sosai a ranta, ta ji har ta ƙagu su isa Tudun Yola. Alhamdulillah, to yanzu kar gida nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da Allah inda zan kamo kashi na 82. Na gode da kasancewa ku a tashar Tsakar Gida.